She has lived up to the time da ta ga na zama gwamna. Na je na ce mata, "Hajiya, ai yanzu na zama gwamna, na ci gwamna." Lokacin tana ɗan rashin lafiya dai, ba ƙwari sosai. Ce mani, "Yanzu ni mama gwamna ce." Na ce, "Hajiya, yanzu ke mama gwamna ce." Ta ce, "To, ta ce to, to, Allah ya sa alheri, Allah ya tsare ka, ya kare ka." Ta ce, "Yanzu ni ma aka kawo da 'yan sanda nan su tsare ni ko?" Na ce, "Hajiya, ai suna nan ma suna ta tsare ki." To haka dai kuma wallahi har to the sick bed ɗinta, up to lokacin rasuwarta, duk sadda na je ta kama hannuna sai ta yi addu'a, "Allah ya ma albarka, Allah ya tsare ka, wannan abu da kuke Allah ya sa ku gama lafiya."
Za mu so ka fara mana da takaitaccen tarihin rayuwarka.
Ni dai an haife ni a Hayin Gada Dutsin-Ma 1969. Lokacin mahaifina na aiki a Dutsin-Ma. A bayan shekara 3 da haihuwa ta, mahaifinmu ya samu sarauta a Tabare Raɗa a 1972. Muka dawo muka shiga firamare a garin Raɗa 1974 zuwa 1980. Muka gama, na samu jarabawa ta, aka ɗauke ni a UPE Teachers College Zaria, wadda take Zaria Teachers College, wadda yanzu Nuhu Bamalli Polytechnic take a wurin. A nan na shekara 5, na gama 1985. Bayan na gama a cikin 1986 na tafi College of Education Kafanchan, na shiga NCE a kan Agriculture double major, meaning crop and animal production. Na shekara 3 a nan. Lokacin da nake karatu NCE din, na yi teaching practice a wurare guda biyu, da Gaskiya Primary School a Zaria da Babban Dodo Primary School a Zaria. Bayan na gama, na zo na samu aiki na koyarwa. Mun gama a cikin watan June, cikin July muka samu aiki na koyarwa a 1989. A lokacin an kirkiro jihar Katsina da shekara 2. A Ministry of Education na Katsina aka ɗauke mu malaman makaranta a level 7 step 2. A lokacin zan iya cewa sai da muka yi wata 5 ma aka fara biyan mu albashi, aka yi mu arrears kusan albashi na 300 ko da 13 ne inda zan manta ba a lokacin da aka ɗauke ni aiki. Kuma sai aka yi posting ɗina Government Day Secondary School Raɗa. A nan na yi koyarwa ta, ina ga har sai wajen 1991 aka dawo da ni a makarantar 'yan mata ta Kankiya. A to lokacin da 1992 ta yi, sai na samu admission a Abubakar Tafawa Balewa University a Bauchi. Sai na je in service. Na ƙare 1996, sai na je ne service a ABU Zaria, a hukumar nan da ake ce ma NAERLS, National Agricultural Extension and Liaison Services. A cikin ABU. Ina cikin service a nan ne na nemi admission. Na fara masters ɗina a kan Agricultural Extension and Rural Sociology masters. Lokacin da na gama coursework ɗina muka fara karatu, na dawo na ci gaba da koyarwa ta, ina rubutu.
Ban sani ko a tsakani za ka faɗi mana wasu sana'o'in da ka yi na tun daga firamare, sakandare har ya zuwa da muka je ka faɗi a wasu.
To, To alhamdulillah, ni tsakanin da Allah ɗan gata ne. Abin da yasa na ce maka ni ɗan gata ne, ni tsakanin da Allah ni kamar ni ne favorite ɗin mahaifinmu. Nan zan iya tuna ko a makaranta za mu primary school, in aka ba su sisi sisi kuɗin tara, ni sile ake bani. Kuma ko da sallah in an masu ɗinki kala ɗaya, ni kala uku ake. To ni ban taɓa lacking ba gaskiya tsakani da Allah, bakin gwargwado mahaifina na yi mani duk abin da ya kamata a yi mani. Ko a makaranta da aka kai ni secondary school, wallahi wata sa'a sai na dawo da provision, na dawo da kuɗi, ban kashe su ba. To amma da yawa mutanen garinmu ɗauka suka yi zan lalace.
Saboda suna ga an gatanta ni da yawa. To kuma ni sai wannan gatan ya ƙara ƙarfafa min ƙafa wajen ganin na yi abin da zan faranta ma iyaye na rai. Kuma ni tun kafin in shiga firamare, in isa shiga primary school, aka sa ni primary school. 1973 ina bin yan uwana makaranta in shiga aji, kuma in an jarabawa in ci. Kuma ni lokacin da ka shekara ta 4. Aka zo yan ajin suka zama aji biyu, ni kuma 74 kenan, ina 5 years. Amma sai aka ce dai na yi kankanta, a ƙara bari na. Wancan ba formal aka sa ni. To wannan dai ne ina 5 years aka sa na formal 1974. So I was 5 years, inda 69 aka haifa. So 74 na shiga makaranta, ban ma cika 5 ɗin ba, tun da ni sai September makaranta ka wajen June, July ake admission. So kaji na farko kenan. Sannan kuma ni tun lokacin Allah ya sa ni mutumin mutane ne. Dan ɗakin gidanmu sai ka iske abokaina 'yan primary school wajen 10 suna kwana gidanmu. Har na zama secondary school haka gidanmu yake, gidan didima ne. Kuma duk abokaina 'yan primary school nan da secondary school nan gidanmu nan ne dandali, tun da ni ɗan mai gari ne. So almost everybody yana nan. So lokacin da na tafi NCE kuma, amma makiyo, ka san abin da ake ce ma gayamna? Gayamna shine in babanku na da gona, a ɗeban ma wani wuri a ce wannan naka ne, kai za ka riƙa kula da shi, abin da aka noma wurin naka ne. Ni tun lokacin aka yi man gayamna, sai ka ga a gayamna ta in na noma na ba da an noma ma, ya ga na samu dame 5, dame 6, aka riƙa min expander. Kuma makiyo, tun da aka haihe ni, ka san an haihe mutum ana kawo gudunmuwa, gudunmuwa, gudunmuwa. Hajiyarmu ta sai mana awaki da tumaki. Kai dai sanda na girma na zama sakandare ina da garki na awaki da tumaki. Dai hajiya ta ce ma tunke ka ta haihu ko akuya ka ta haihu. So wata sa'a ma an sallame ni kuma in zan taimaka makaranta in kama biyu uku in saida in ƙara kuɗi in tahiya ta. So tun lokacin, you should understand, ina da abun da nake falling back in saida in yi wata hidima ta. So throughout my life kuma na fara da na je na yi aikin banki. Sadda na fara aikin banki sai na yi aure. Da na yi aure sai na samu dama, ni na ce ba zan aure ba sai in ina iya yi ma kaina hidima aure da kaina. Kuma ban yi ba sai da ina iya yi ma kaina, don ni ban yadda a yi man aure ba. To duk wanda ya ban wani abu nashi lokacin da na yi aure gudunmawa ya ban, amma ba wai ina son shi abin ba ne ba. To gudunmuwoyin da aka bani, da na gama hidima aure ina aikin banki lokacin, sai na sayi babur guda biyar da gudunmuwar da na samu aka nema acaɓa a Kano. Ana kawo ma mata ta return.
Kana Kano zan lokaci?
Tana Kano zanne. So ciki muke cefane da waye da 'yan hidimomi da kuma ƙarin income ɗina. Ina nan muna wannan sai na yi deciding zan buɗe office ɗin, zan buɗe barbing salon. Sai na buɗe barbing salon, na sa mashi Royal Barbing Salon, yana nan Jambulo kusa da Jujin Lab. Duk wanda ya san da Kano nan muke zama. To abokina mai Hillside yanzu kuma shi kuma sai ya buɗe wurin waya adjacent to my barbing salon. Mutaka Jigashi. So muna nan muna yi, sai muka expanding wannan barbing salon ɗin, sai muka buɗe wani a Katsina da ni da Mutaka da Abdul Abu Yaro, nan wajen Hamada Carpet, wajen ba Hamada Carpet, wajen Alheri Clinic. Akwai wani wuri nan shi ma Royal Barbing Salon.
Mai kyau na wancan lokaci.
mai kyau Wanda muka yi a wancan lokaci. Haka muka yi ta running ɗin shi. To at the same time ina wannan, akwai wani ɗan loan da aka bamu a banki, ina banki, sai na buɗe gidan ruwa Raɗa Table Water a Kano, kowa ya san shi, a nan Rijiyar Zaki. Na buɗe Raɗa Table Water, da inda ka lokacin gari sai ka ga ran nan ma wani ya turo min wannan sample na Raɗa Table Water. Na je NAFDAC na sha wuya aka buɗe mani.
So this is the kind of businesses da na yi, banda kuma in sayi su soɓo, in sayi su soya beans, in sayi tun wa'annan kayan gona. A lokacin kasan albashi na was very big ina banki. Saboda ni da na zo ina chairman, albashi na na banki ya na chairman na local government. I'm very much comfortable. So ina samun excess, kuma ana biyan mu irin medical allowances, leave allowance. So kuɗi ne masu yawa a wannan lokacin. So I'm putting up those money, muna yin duk wani anything available. Muka ma buɗe shago a Kantin Kwari. Muka sa wani brother ɗina, muna samun wurin masu kuɗi a Kano suna ba mu shinkafa da abun nan muna buɗe. Muka buɗe shagon da muke sayar da buhuna shinkafa da sukari. So I've done a lot of things. So ni, because my system is, system ɗina shine, ni ko da ina yaro, ask anybody, ba wanda zai ce ma ina zuwa wurin shi ina roƙon shi kuɗi ko ya bani wani abu na shi. And up to today, not that because I'm too big to do that, but ina son in kare mutunci na.
Ranka da wani lokaci za ka samu mutanen da suka yi matsayi irin naka, tun suna yara akan yi hasashe cewa wannan zai zama wani babban mutum, ko mulki ko kuɗi. An taɓa wannan hasashen a kanka?
Eh, ni abin da ya faru gare ni, mahaifina three times yana gaya min wani abu. Wahal three times yana gaya min wani abu. Amma a satin saura one week da ya rasu, da na zo raɗa na gaishe shi, har zan tafi, sai ya ce ma duk zo nan. Na zo, na za ka? Na ce zan ta Bauchi ne in an so transcript ina, zan fara masters. Ya ce karatu za ka ci gaba da yi kenan? Na ce. Ya ce to kai yaushe za ka fara aiki, riƙa samun kuɗi kana sai man kaji ina ci ina morewa? Na ce ranka ya daɗe, ai very soon in Allah ya yarda, kamar gobe ne. Ya ce to Allah ya ba da sa'a. Ina tafi sai ya sake kira na, sai ya ce in na rasu, ya ce ga ƙananan 'ya'yana nan ka riƙe man. Ya ce domin in bani da rai kai za ka riƙe gidana. Ya ce kaga dai duk kana da yayye ga su nan, kai ne ɗan auta a wurin mahaifiyarka. Ya ce to kai za ka riƙe man gida. Ya ce da Hauwa namiji ce, da ita ma za ta iya riƙe man gida. So these are the kind of scenarios dai da suke. Sannan kuma akwai wani lokaci wani ke gaya mani, yake ce mani mahaifinka ya taɓa zuwa wani wuri da kai. Ni gaskiya an je da ni, amma lokacin wayona bai kai in iya gane me aka yi ba. Ya ce amma akwai wani mutum da ya gaya mashi wurin, ya ce wannan yaron da kake gani ya bare bare, ya ce ka riƙe shi da kyau, Allah kaɗai ya san abin da zai zama nan gaba. Amma ni gaskiya ban san an yi wannan ba. Wani ne abokin mahaifina daga baya yake gaya min abin da wancan mutum ya taɓa gaya mahaifina. Amma ni all along, all along da na tashi, ina mingling da mutane. So ni company ina mutane, kuma tsakani da Allah tun da na tashi ni ba abin da nake so sai siyasa. Ina son siyasa because tun lokacin na fahimci cewa ba yadda za a yi ka iya kawo mutane ci gaba in baka shiga harkar shugabancinsu ba.
Za ka tuna ga mahaifiyarka, Allah ji kanta rahama, wanda na rayuwar ku da kai tare ita?
To ita mahaifiyarmu, alhamdulillah, ita muka hi daɗewa da ita. Saboda mahaifinmu 1997 ya rasu, kusan yau shekara 29. To bayan rasuwar shi mun zauna da ita shekara 28. To kaga mun yi tsawon rayuwa da ita bayan rasuwar mahaifinmu. Kuma ita ka san Bafulatana ce. Bakinta ma har ta rasu na Fulatanci ne ya karye. Sannan ta yi mana tarbiyya irin ta Fulani, ta jin kunya, ta girmama manya da sauransu. Tunda za ka ga mu yanzu manyanmu ba su hiɗin sunayen 'ya'yansu ma na gaba. Yanzu in ka lura, a ko ni yanzu da ɗiyata ta haihu, Kunya nake ji ma in aka bugo ana ce mani wai a neman murna. So irin wannan abun ta yi imbibing ɗin shi in us. Sannan kuma ita kasan ita ma she is enterprising, she was very enterprising. So kuma ita abin da muka yi missing most is duk sadda na je a addu'a, Allah ya kare ka, Allah ya tsare ka daga makiya, Allah ya biya maka bukata. Kuma kullum tana urging ɗina in ci gaba da haƙuri da 'yan uwa, cewa tunda Allah ya ɗaukaka ka. But she lived har ta ga na zama gwamna. She has lived up to the time da ta ga na zama gwamna. Na je na ce mata, "Hajiya, ai yanzu na zama gwamna, na ci gwamna." Lokacin tana ɗan rashin lafiya dai, ba ƙwari sosai. Ce mani, "Yanzu ni mama gwamna ce." Na ce, "Hajiya, yanzu ke mama gwamna ce." Ta ce to, ta ce to Allah ya sa alheri, Allah ya tsare ka, ya kare ka. Ta ce, "Yanzu ni ma aka kawo da 'yan sanda nan su tsare ni kawai." Na ce, "Hajiya, ai suna nan ma suna ta tsare ki." To haka dai kuma wallahi har to the sick bed ɗinta, up to lokacin rasuwarta, duk sadda na je ta kama hannuna sai ta yi addu'a, "Allah ya ma albarka, Allah ya tsare ka, wannan abu da kuke Allah ya sa ku gama lafiya." To mun yi missing wannan abun ƙwarai da gaske.